Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Suleiman Yusuf Bindawa. Sannunku da zuwa wannan lambu namu. Kamar yadda ka yi tambaya, lallai tambayar ka tana da amsa. Kamar yadda ka tambayi cewa akwai wani abun da ya canza. Eh, zahiri akwai abubuwa da dama da suka canza. Wanda canjin dama yana faruwa a kowane shekara. Sai dai kuma akwai abun da yakan faru baƙo ne ba ko da yaushe ba. Sanin kowa ne lokuta bayan lokuta kayan aiki na lambu suna canzawa daga farashin takin da shi man da ake amfani da shi da sauran feshi da sauransu. Eh, wannan zahiri suna canza yanayin farashinsu. So daga ɓangaren farashi na wannan inputs ɗin, they are constant, dama suna canzawa. Wanda ba lallai wannan canjin ya leading to tsadar tumatiri ba, no, ba shi ne dalilin da yake kawo tsadar tumatiri ba, especially irin wannan lokutan. Akwai canji na weather, wanda canjin na weather yana daga cikin babban dalilin da ya sanya yanayin tumatiri yake zama very scarce a irin wannan lokaci. Sanin kowa ne yanzu yanda zafi yayi yawa, ba kowa ke iya riƙe lambu ba. Yana buƙatar frequent ban ruwa da feshi da kula sosai da sosai kafin ka iya cimma nasara. So amma duk da haka nan weather ba ita kaɗai ke taka rawa wurin kawo matsalolin da ake fuskanta na ƙarancin tumatiri yanzu ba. Babban abin da ke kawo matsala, ko in ce babban abin da ya kawo hauhawar farashi na tumatiri a wannan lokacin shine, na farko manomanmu da dama ba su san wane irin iri za su sanya ba wanda zai iya surviving wannan yanayi da ake ciki na weather. Lallai tumatirin da ake yi da sanyi ba in ka sanya shi a wannan lokacin mafi yawanci ba zai ba. Wanda mafi yawanci manomanmu suna ɗaukar cewa tumatiri baya yi a nan wuririn saboda yanayin zafi. So abu biyu ne ko uku, saboda yanzu ina da abokai manoma da suke ɗiba tumatiri a yanzu a wasu wurare na arewacin Najeriya. Na farko akwai iri, irin da suke sanya ya sha bamban da yawanci irin da muke sanyawa nan. Na biyu kuma magani, maganin da suke amfani da shi nan ba mu ma san shi ba, da dama ba a san shi ba. Ina da ilimin tafiye-tafiye wurare in je in gano noma, tafiye-tafiye na suka kai ni har na ga yanda suke. Wanda yanzu haka ina da hotuna suna turo min yanayin da suke ɗiba kaya, suna sai da crate daga jiya 12,000. Ka ga abu ne mai kyau ga manomi saboda ana abin da wani ya kasa wani na yi. So iri yana daga cikin matsalolin da muke fuskanta. Ba mu da irin da za mu sanya ya surviving wannan yanayi, ba kuma babu shi ba ne, bai wadata ba. In baka da ilimin tafiya ba za ka iya iske inda yake ba. Na farko kenan. Sai cuta, akwai cutar da ake ce ma tuta absoluta ko a ce Ebola of tomato. Bana ita ce abin da ya ba da matsala. Ita ta kashe tumatir. Filfilo ne ke ɗauke da kariya ɗin cutai. Sanin kowa ne yadda rayuwar kowane abu ke tashi daga ƙwai, wani ya ƙyanƙyashe kamar ya zama kaza ko wani abu. Mutum yana farawa daga sperm ya developing har ya zama mutum. Haka kuma insect suna farawa daga egg su zama larva, su tafi su tafi su je pupa har su je adult. So life cycle ɗin butterfly akwai lokutan da yake zama wani worms, wata tsutsa. Wannan in ya saki wannan ƙwan, wannan tsutsar rayuwarta da take tafiya kafin ta zama larva ita ke kashe tumatir. Kuma duk inda ka ga lambu sai ka ga wannan filfilin. To wane irin magani ake buƙata domin a hana wannan ƙwan da yake saki ƙyanƙyashewa shine yawanci ba mu san shi ba. Na yi ƙoƙarin in yi tumatiri a nan wannan wuririn wanda mun ɗan samu jinkirin kawo man magani daga inda suke amfani da shi. An daɗe ba a kawo shi ba sai very late ya zo. A lokacin da ya zo tumatiri na ya riga ma kusan in ce ya kamu da cutai. Na yi iya ƙoƙari in ga na yi feshin amma cutar ta riga ta shige shi. Baya ga matsalar cuta kuma irin ba irin da ya kamata a sanya ba ne ba, bai da inganci. Wannan na san kusan daga ɓangare na ne matsalolin, zan iya assimilating in cewa daga ni ne. So wannan abubuwan su ne major matsaloli. Na farko yanayin iri, na biyu kuma wannan cutai. So dole sai masu ruwa da tsaki. Zan iya zuwa tambaya ta gaba? Bayan ka wannan shine abin da yake kawo matsalar tumatir yayi ƙaranci. So wannan matsalar shine cuta da rashin kayan aiki. Sai me tambaya na gaba?
Sai kira ga masu ruwa da tsaki.
Yauwa to idan har ana so a ga an samu sauƙin wannan matsalolin shine masu ruwa da tsaki dole su taimaki al'umma wurin wadata su da irin nan da ya kamata. Ta ya za a wadata su da iri? Sai sun fahimci cewa ga abin da ke kawo matsalai. Ko lokacin da zan sanya tumatir na akwai wanda suka ce yanda ka saka shi haka za ka cire. Saboda al'ummar da ke nan tsammani suke tumatirin bai yi. While kuma ba bai yi ba ne, rashin sanin aiki ne da kayan aiki. So ka ga akwai buƙatar awareness. A wadatar da mutane da ilimin cewa tumatirin da ake ganin kamar bai yi a irin wannan lokacin yana yi.
Garaɓasar da wasu ke samu na tsadar farashi, mu ma za mu iya samun ta. So idan mutane suka san cewa zai yi, sai a iso masu da kayan aiki, especially seed ɗin da ya kamata a yi amfani da shi a wannan yanayin, wanda yana da jimirin zafi da cututtuka. Na biyu, na uku kuma sai taimako na subsidy. A wannan lokacin duk bayan kwana ɗaya biyu sai ka ba da ruwa. Wanda bai da ikon riƙe gona ba zai iya wannan aikin ba. So ka ga in har an ba su iri, an ba su kayan aiki na feshi ɗin, ko kuma an ba su kuɗin da za su siya, ko ma baka ba manomi ba, ka kawo mashi lita 3 ta feshin da ake buƙata. Muna ce ma abun Taihan, sunan feshin da ake yake kashe wannan ƙwayar cutar kenan. So ka ga inda za a iya kawo shi a doorstep kusa da manomi, ya samu wannan abun, ya samu iri, zai iya yin ban ruwa ko da da kuɗin shi, to insha Allahu za a samu tumatiri. Yanda yanzu nan lambunan duk da tumatiri, tsadar tumatiri yake ba zai ba. So masu ruwa da tsaki su ba da ilimi, su ba da kayan aiki, su ba da tallafi. Ko babu tallafi, ilimi na abun da kayan aiki ina ganin zai warware matsalar da ake fuskanta na tsadar kayan, especially na tumatiri a wannan lokacin da muke ciki.